Wutar lantarki na daga cikin muhimman abubuwan rayuwar yau da kullum da harkokin kasuwanci suka dogara da su. Sai dai a yanzu yawan kuɗin da ake kashewa wajen siyan unit ya zama babban ƙalubale ga al'umma. Wasu mazauna Abuja sun bayyana cewa suna kashe dubban nairori wajen siyan unit a kowane wata, amma hakan bai kawo ƙarshen matsalar rashin isasshiyar wuta a faɗin birnin ba. A cewar su, unit ɗin na ƙarewa ne cikin sauri, lamarin da ke tilasta musu ci gaba da kashe ƙarin kuɗi duk da tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta.
Idan a ce kamar yadda muke siya da tsadar, to za mu same ta a koyaushe da muke da buƙata. To tsadar ba wani abu bace, duk da irin ana takuri. In kika kalla, nawa ne minimum wage a wata zaka sayi wuta ta 40,000? Kin ga ai kusan su ake wa bautar bypass ta gefe ɗaya, kamar ana karɓar harajin ne, ana ba mu da hannun dama, ana karɓa da hannun hagu ne.
Wutar da muke saye, ba ma samun wuta wadatatta. Saboda mi? A yau ma da jiya da yau wutar mu ta sai tana zuwa sai la'asar ake kawo mana wuta.
Ba gidaje kaɗai wannan matsalar ta shafa ba. Wasu 'yan kasuwa ma dai sun ce tsadar unit ta ƙara musu kuɗin gudanar da kasuwancinsu, lamarin da wasu ke cewa ya sa suka ƙara farashin kayayyaki ko ayyukansu domin rage asarar da suke yi a ɓangaren kasuwanci. Masana tattalin arziki na cewa hauhawar farashin wutar lantarki na da tasiri kai tsaye ga tattalin arzikin iyalai har ma da kasuwanci. Sun bayyana cewa idan farashin makamashi ya yi tsada ba tare da ingantaccen sabis ba, hakan kan rage ƙarfin sayen jama'a, lamarin da yake sa tsadar rayuwa yake daɗa ƙaruwa. Dr. Isa Abdullahi Kashere malami ne a ɓangaren tattalin arziki a Jami'ar Tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ya yi ƙarin haske kan batun ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa.
Duk wanda sana'arsu ta shafi wutar lantarki, a kama ga teloli, masu walda, masu fridge, freezer, da ɗan cold room, da masu sana'o'i da duka ya shafi wutar lantarki. To za ki ga a maimakon su iya yin aiki in na awa 8 suke a rana ɗaya, sai ki ga sun gagara yi, suna yin na awa 4 ko 5. To wannan duk abin da ya shafi wannan, kin ga in iyali ne, ya ƙara musu talauci, ya rage musu walwala, ya rage musu samun abinci a wadace. Haka ma ma'aikata masu sana'o'in, za ki ga yawan wannan tsade-tsaden wutar lantarkin ya sa sun zamanto, in tela ne ma, kullum ana rikici da shi da masu kayan aiki wanda aka ba su ɗinki, suna wasan ɓuya. To ba su samu sun kammala sun ba da a lokaci ba saboda wutar lantarkin ya musu ƙaranci. Mita da ake amfani da su a Najeriya yanzu, har yanzu a sake duba su. Akwai irin mita da tun farko aka fitar da shi tun farko. To wancan mitar tana da aminci, tana da nagarta, tana da gaskiya a wajen ƙirge, amma mitar da aka fito da su baya bayan nan yanzu, to gaskiya wayannan mita sun ba ma kamfanonin nan wato wata dama akan talakawa. A duba a kalli wannan wajen quality na wannan mita ɗin, wato nagartansa, a dudduba don farashin wutar lantarkin nan ya samu da sauƙi.
Masu amfani da wutar lantarki na kira ga hukumomi da kamfanonin raba wutar lantarki domin su tabbatar da cewa kuɗin da jama'a ke biya ya yi daidai da ingancin sabis ɗin da ake samarwa a ɓangaren wutan na lantarki. Sun ce ingantacciyar wutar lantarki ba wai za ta sauƙaƙa rayuwa kaɗai ba ne, har ma za ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da ƙarfafa kasuwanci a faɗin Najeriya. Rukayya Basha, DCL Hausa daga Abuja, Najeriya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.